Muhammad Reza, kwamanda ko janar na IRGC, ya caccaki Donald Trump da gwamnatinsa gabaki da yake kiran Trump akan cewa maganganun Trump ba maganganu ne da za su yarda ba, kuma su ba za su ƙara yarda da wani su maganganu na Trump ba. Dama kwanaki na ga muku ina cewa ku yanzu fa al'amura fa tsakanin cikin Iran, duk da cewa ba ma fata, akwai abubuwa da saɓani za su iya kasancewa tsakanin 'yan majalisu da IRGC. Amma dukansu dai kowannensu yana sauraron abin da sai Supreme Leader ya faɗa. Kafin ma mu zo da nan, bari mu gama ba ku labarin shi mai wannan yake cewa yana magana akan cewa maganganun Trump duk ba su da wani amfani, saboda mutum ne ba mai magana ɗaya ba. Ba zai shi maganganun shi zai faɗe su, amma nan da awa 24 ma bai san ma me zai ce ba, ko ya manta ma me zai ce. Ko zai faɗi magana in ta zo masa ƙwaƙwalwa ba tare da tantance me zai faru ba, wani irin ƙarfi take da su ba. Kasancewa ka shugaban ƙasa, al'umma suna bibiyar ka, suna riƙe zancen ka, suna ɗaukar shi da muhimmanci. To amma shi bai ɗauki kansa ba kamar da al'ummar gari suka ɗauki, sun fi ɗaukar shi da mutunci akan wani irin direban na Amurka, irin wanda suke yawan ƙaryaci, irin maganganun su ba standard bane ba, ko ka ce irin kamar maganar tela, tela zai ma alƙawari ya zo ya ta ɓata ma rai. Kun gane dai, ina ba ku misalin da yadda za ku gane. To mu koma batun cewa akwai tsakanin rikici da zai iya faruwa tsakanin IRGC da Majalisar Dokoki ta Jamhuriyar Musulunci. Abin da ke wakana, su IRGC ba sa son sulhu da Amurka, yaƙi kurin suke so, yaƙi kurin suke so. Su dan ta su ne ma yanzu nan za su mallaki makamin nukiliya, shine abin da suke so. Suna ƙoƙarin su ba wa Mujtaba Khamenei irin ƙarfin da ko mahaifin shi bai taɓa samu, bai taɓa ma tunanin zai same shi, saboda gabaki ɗayan su sun yi surrendering rayuwarsu, sojojinsu da dakarunsu kusan miliyan 1 da wani abu, a shirye suke su sadaukar da rayuwarsu don su ga Iran ta zama Iran ɗin da ba a taɓa gani ba, a taɓa tunanin ta ba. Shine fatan suna son ƙasar ta kasance mai mugun 'yanci. Su kuma saɓanin 'yan majalisu suna bin dokoki ne na ƙasa yadda za su tabbatar da cewa civilians da su wane ne ba su shiga cikin halin ha'ula'i ba, na cikin barazanar rayuwa ko na sheƙe su. Kun san dai abin da yake zuwa. Tunanin soja da tunanin civilian daban ne, ko ba haka ba? To 'yan majalisu suna tunani kamar irin na civilian, su kuma sojoji suna tunani irin nasu, kowa ma yan a shirye yake ba da ransa. Kun gane? Su sojoji suna ganin mafita kurin a yaƙin nan shine mafita, ko ma me zai faru, in ma irin ɗin ce a gama da ita, a gama da ita, in ma su ɗin ne su gama da Amurka, a gama da ita. Su kuma IRGC ba a da matsala da su. Kun gane? Majalisar dokoki a nan take. Kun gane? To da ba ta irin su Mujtaba Khamenei ba, shi yasa akwai lokuta da dama wanda rikici ma su barke tsakanin su lokacin da ba a iya communicating da Mujtaba Khamenei, lokacin da aka sheke mahaifin shi kafin a tsaida tsayayya supreme leader. To yanzu tunda a tsaye tsayayya supreme leader kuma ya fara dawo activities yadda ya kamata, kuma su ƙoƙarin IRGC so suke su zuga shi Mujtaba Khamenei kada ya dakata ta 'yan majalisu. Shi yasa ku ga shugaban ƙasa ya daddage suna haɗuwa da Mujtaba Khamenei, saboda sun yadda za su samu matsaya ba tare da ita kanta Iran ɗin ba ta shiga wani halin yaƙi wanda zai kawo mugun ɓarna a ciki. Kun ga irin hare-haren da Amurka take na rashin imani ne da Israel, suna zuwa suna kai hari wajen civilians, inda civilians suke bacci, suke huta, suke sabgogin su. Saɓanin ita Iran ta kai hari, sansanin sojoji take kaiwa, da inda ta san cewa kadarorin Amurka ko kadarorin sojoji, inda sojoji suke bacci, nan take kaiwa, saɓanin su kamar yadda su wayannan marasa imani suke. To shine bambancin su. 'Yan majalisar dokoki suna tunani kamar na civilians, su kuma IRGC suna tunani na irin kurin kowa ma ya mutu, kurin su dai Iran ba za ta taɓa zama ƙarƙashin ikon ƙasar 'yar mamaya ba, ko kuma sai abin da gwamnatin Amurka ta ce musu. Shine bambancin, wanda idan ba a samu daidaito tsakani ba, fahimta ɗaya, kamar da sojan ne yake fito ke magana, shi ya ce ba a shirye ke ba su yi magana, su kuma 'yan majalisu sun nuna cewa a shirye suke su yi magana. To inda ba a samu daidaito ba, Mustapha Khamenei zai iya kawo sulhu a cikin wannan? To inda ba a samu matsayin sulhu, to ai ina tunanin ma Mustapha Khamenei zai iya ma dakata IRGC, saboda ya ɗauki albashin sai ya ɗauki ran fansan mahaifinsa, ga 'yarsa da aka sheƙe masa, ga matarsa da aka sheƙe masa. A nan gizo yake saƙa, ta inda yaƙin nan ba ko kaɗan ma kada ka tunanin zai zo ƙarshe. Ba ma fatan bala'i ci gaba, saboda a civilian su ne a ciki. Wannan marasa imanin su civilian suke kaiwa hari, shine abin da ba a so. Saɓanin ita saɓanin jamhuriyar musulunci ta sa imani a ranta, shine abin da ba ma so. Yanzu mu dai muna so da Ubangiji sai ta kansu tsaya matsaya ɗaya, kuma ko da a ce ma ba su rama irin abun kai, kun san babu wani abu da ya fi daɗi irin karama abin da aka yi ma a duniya nan, karama shi a nan kana raye. Ba wai ba ma fatan ko mu ce Ubangiji in an je lahira ba zai adalci ba, dole zai yi adalci. Amma wani zubin kana rayanka kaga fatan da kake ka abu ya faru, kaga ya faru da rayanka, shine kuran. To shine wannan alƙawarin da Mustapha Khamenei na ɗauka akan cewa sai ya ɗauki ran fansan mahaifinsa, kuma a shirye yake mallaki makamin nukiliya. IRGC a shirye suke su bashi wannan, kuma in dai kafin ya samu wannan irin power ɗin nan, akwai irin yadda duk Amurka, ƙasar 'yan mamaye, duk sai sun bi su dakatar da wannan. Su kuma IRGC a shirye suke su fuskanci wannan. Su kuma majalisar dokoki Suna tsoron abin da zai faru. Su majalisar dokoki magana suke ta a kare civilians, duk yadda za su tabbatar da cewa jinin ɗan adam wanda bai ci ba, bai gani, bai sha ba, bai kurin ya salwanta, to za su yi ƙoƙarin su dakatar da wannan abin ya faru. Kuma kowanne in kuka duba za ku ga yana da gaskiya, amma ƙarshe wanda shine zai yanke hukunci Mujtaba Khamenei, shi kaɗai ne zai yanke hukunci. Kuma dukansu kowa kuka duba za ku ga yana da gaskiya. Su wayannan in dai ba yaƙin aka yi ba na gaske, Amurka ba ta daina musu katsalandan ba, ta dinga musu kutse. Su kuma wa'yancan in dai aka ce an samu sulhu, to akai akai Amurka duk lokacin ta ga dama don cin zali za ta iya kai hari. Duk in dai ba a zaɓi ɗaya daga ciki ba, daga kowanne za ka ga babu daɗi. Option ne babu daɗi dai a cikin shi. Dole Iran sai ta zama super power na ƙarfi wadda ta ƙara nuna Amurka bata isa ba, shine zai kawo mata zaman lafiya har abada. Kuma kafin ya kawo mata wannan, sai an salwatar da muguwar rayuwa. Zan kawo muku wani labari gobe insha Allah, zan kawo muku shi, yadda wani jami'i yadda ya predict in cewa da za su yi maganin Amurka, yadda za su yaudare ta har su cin mata nasara a yaƙin da za su yi nan gaba.